أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، خطيب لرسل الله في الحشر سيد، خطيب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. تقاصر عن أمداحه قدر نظمنا، فنحن نحليه بمبلغ فهمنا. عسانا بعفو الله عن سوء جرمنا، نهف به يوم الحساب لعلمنا، نهف به يوم الحساب لعلمنا، بأن له جاها لأمته يعنى، بأن له جاها لأمته يعنى. هو العبد إن أرضيته ترض ربه، ومن زاره فالله يغفر ذنبه. فها نحن إذ لم نؤت في الحال قربه، نعد ليوم الأرض والوزن حبه، ويدركنا إحسانه حيث ما كنا. Sallallahu alaihi wasallama. Yace taqasara an amdahihi qadru nazmina. To qadru nazmina, alƙadarin wannan yaban namu, matsayinsa, taqasara an amdahihi, ai yayi kaɗan gun sifata manzo Allah da yabansa. Wai me ma muka faɗa ne ne? Yace duk abin da muke faɗa, wannan yaban ya gajiya gurin faɗar haƙiƙanin yaban da ya kamata yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace fa nahnu nuhallihi, gashi dai muna ƙawata yaban, muna faɗar kalmomi masu ƙima, amma muna yi ne bi mablagi fahamina, iya ƙurewar fahimtarmu da iliminmu, amma annabi ya wuce fahimtarmu, ya wuce iliminmu. Haka duk abin da muke, iya abin da za mu iya yi kenan. To annabi ya fi haka. Kamar yana so ya ce mana duk abin da muke faɗa akan annabi kawai kwatance ne, amma ba wai haƙiƙanin matsayin muke iya fitowa mu faɗa ba. Ya ce kuma asana, ya ce ya kusata a gare mu, bi afuwillahi, muna sa rai da afuwar da Ubangiji zai mana, an su'i jurmina, akan miyagun ɗabi'unmu, tun daga matsayin annabi da ya baya-baya a zuciyarmu, dan ba ma ganinsa da ƙimar da ya kamata mu gan shi. Wannan su'i jurmina ne. Ambatansa a gurin da lalura ce ta sa muke ambatansa, wannan ma su'i jurmina ne. Da kuma ƙin yi masa biyayya da ba ma yi, wannan ma su'u jurmina ne, miyagun ayyukanmu ne. Ya ce to muna sa ran afuwar Allah akan wannan miyagun ayyukan namu, kuma tare da haka ɗin, in Allah ya mana afuwa, to ga abin da muke sa rai Allah zai mana, nuhaffu bihi, mu ne za mu kewaye shi yawmal hisabi, ranar sakamako, wato ran lahira. Ce insha Allah mu ne tare da shi, ba dan aikinmu ba, sai dai Allah ya mana kawai bi afuwillahi, kawai Allah ya mana afuwa, ya kau da kai akan ba mu bashi haƙƙin sa yadda ya kamata ba, ya sa mu mu ne a kewaye da shi ran alƙiyama. Ya ce kuma zai mana haka ne, muna so ya mana haka li ilmina, saboda ilimin da muke da shi, bi anna lahu jahan, kan annabi yana da alfarma, kuma wannan alfarmar tasa yu'una, a bar kulawa ce, li ummatihi, ga al'ummarsa. Wannan alfarmar tasa da yake yi wa al'ummarsa, ita muke sa ran zai mana, har ma ran alƙiyama ya kawo mu kusa da shi, mu zama mu ne a kewaye da shi. Amma za mu samu haka ne bi afuwillahi an su'i jurmina, in Allah ya kau da kai daga irin mu'amalar da muke wa annabi. Amma ba wai dan mu ba, ba dan kalaman da muke faɗa ba, soyayyan ma da muke masa ba ta kai ba, kamata ya ta wuce haka. Ce to Allah zai mana afuwa, zai kau da kai da wannan miyagun ayyukan namu, ya kawo mu mu zama mu ne a kewaye da shi, mu ne a kusa da shi. Insha Allah Allah zai mana haka. Amin. Mala ya ce ka san annabi bai huwal abdu, shine bawa. In ardaitahu, In ka sami yaddarsa, turdi rabbahu, ka sami yadda ubangijinsa. In ka gamsar da shi, ka gamsar da ubangijinsa. Wallahi duk wanda ya je lahira yana da matsala shi da annabi, wallahi ya shiga uku. Duk wanda ya je lahira akwai matsala tsakaninsa da annabi, wallahi akwai matsala tsakaninsa da Allah. Wanda ya je lahira annabi ya gamsu da shi, wallahi Allah ma ya gamsu da shi. Huwal abdu in ardaitahu turdi rabbahu. In ya gamsu, Allah ma ya gamsu. Allah da kansa cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ni ma zan ma sai ka gamsu. Allah ma gamsuwarsa zai nema ran alkiyama, cewa yi zan ma abin da sai ka ce na burge ka, na wadatar da kai. To duk bawa mai neman salama a lahira ya gamsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce wa man zarahu, wanda ya ziyarce shi kuwa, fallahu ya gafiru zambahu, Allah zai gafarta zunubansa. Wani zai ce a ina aka samu wannan? To Qur'ani ne. Law annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Allah ma haka ya ce. Amin. In suka yi min laifi suka zo gurinka suka nemi gafara ta, ka sa baki ne musu gafara, Allah ya ce zan musu. To duk wanda ya je gurin, ya je gurin gafarta zunubai. To shine ya ce wa man zarahu, wanda ya ziyarce shi, fallahu ya gafiru zambahu, Allah zai gafarta zunubansa. Allah kai mana, Allah kai ta maimaita mana. Wanda ba su je ba, Allah kai ta kai su. Mu da muka je, Allah kai ta maimaita mana babu iyaka. Sai mala ya ce fa hana hannu, to farka ka jimu ɗin nan, izlam nu'uta, ko da yake ba mu je ba, fil hali a izlam nuta fil hali qurbahu, ko da a nan a zahiri ba a ba mu zama kusa da shi ba a zahiri, to albishirinmu sai ce nu'iddu hubbahu, mun tanadi soyayyarsa. Soyayyarsa tana nan, mun cika akawun da ita, ita ce maƙil a dankare a akawun ɗinmu, kuma mun tanade ta ne liyawmil ardi wal wazni, daren alƙiyama. Ai duk wanda ya je wa Allah ran lahira da soyayyen manzon Allah, me annabi ya faɗa? Mutum ya zo ya ce ya Rasulullahi mata sa'a, yaushe ne alƙiyama? Annabi ya ce kai kuma ma za a adata laha, kai ana tambaya hukuncin sallah, azumi, tsarki, alwala, kai kuma alƙiyama kake tambaya, wani tanadi kai mata? Sahabin da ya ce ma a adattu laha kasarata salatin wala siyamin wala sadaqa, ban wa alƙiyama tanadin yawan sallah ko azumi ko sadaka ba. Sai ce abin da ne mata tanadi, walakin ni uhibbullaha wa rasulahu, ina son Allah, ina son manzon Allah. Mai annabi ya ce masa? Ba kana aljanna ba, ba kana inuwa al'arshi ba, ba za ka sha ruwan alkausara ba, ba a'a, duk an wuce wannan. Sai ce almar'u ma'a man ahabba, ce kai ma iya ma za ka samu a aljanna ma, a lahiran ma, kai kana tare da masoyinka. Kaga ashe soyayya annabi ta sakamakon ta ma'iyya da annabi. Amma wanda ya sallah akwai ƙofar da zai shiga aljanna ta nan, wanda ya azumi akwai ƙofar shiga aljanna ta masu azumi, wanda ya kaza akwai aljannarsa. Amma wanda yake masoyin annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ba a faɗi aljannarsa ba, shi tasa aljannar ma'iyya tare da annabi, yana tare da manzon Allah. Allah ka cika zukatanmu da ƙaunarsa. To ya ce nu iddu, mun tanadi hubbahu soyayya. Kuma wallahi ba yana faɗa ba ne da wasa, zuciyar cike take da soyayyarsa. Sai dai mu addu'a mu ma Allah ya cika namu zukatan da ƙaunarsa. Ban mu ji mai dala'il ba, yana wa galabta hubbahu, ko menene lafazin? Wa galabta ko hubbuhu indi ala hubbi jami'il aqriba'i wal ahibbai. Wannan annabin Ubangiji shine karin jayar da soyayyarsa a zuciyata, na ji ina son sa fiye da jami'il aqriba'i wal ahibbai. Duk masoyana da na kusa da ni duka ba wanda nake son sa irin yadda nake son wannan annabi. Ce to saboda san da nake masa, ka bar ni tare da shi. Haka ba da wasa suke faɗar wannan soyayyar ba.
Mu ma sai mu dage, Allah ya cika zukatanmu da soyayya har mu kamo su. Eh, kan mu fidda rai, kan mu fidda ran kamo su a gurin soyayyar manzon Allah. Duk da dai shi Alfazazi me yake cewa? Fa nahnu mulukul hubbi lasna bi suqatin. Haka ya ce a san annabi ni sarki ne ba hakimi ba ne. Kowa ya je ya mukamin sai ya ce amma ni sarki ne na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mala ya ce amma mu da ba mu je Madina ba, mu ƙara kwantar da hankalinmu. Wa yudrikuna ihsanuhu, ihsaninsa da karamcinsa yana riskanmu, yana samun mu haythu ma kunna, a duk inda muke muna tare da ƙaunar manzan Allah, muna tare da alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah.